Mu sake saduwa da ku a wannan tasha mai tarin albarka, Hausa Bakwai, tauraron al'umma. Har ila yau dai muna nan a jihar Kano. To yau mun babban kamu, insha Allah za mu tattauna da gwamnan wannan jiha domin nuna muku da dama irin ayyukan da aka yi a ɗan ƙaramin lokaci. Kusan aikin mu, in akwai abin da ya tabbata na gaskiya muna nunawa, idan kuma akwai abin da waɗansu waɗanda bai dace ba, to kuma muna ainihin wato jan hankalin al'umma domin su sassauta ko kuma su yi tsanani da kira ga ainihin wato gwamnatocin tarayya. Amma irin ƙoƙarin da ake a wannan jiha ta Kano wanda ya dace mu bayyana wa jama'a. Ba kowa ba ne sai wannan gwamna, kun sani da Abba Gida Gida. Wannan shine Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano kenan. Assalamu alaikum, gwamna.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na gode, Abdullah.
Jiha taka kuma jiha ce ƙarƙashin tafiyar Kwankwasiyya da kuma NNPP. Sai aka wayi gari ɗan lokaci kaɗan da muka zo Kano shekaru 2 da suka shuɗe, domin zo wato don jagoranci zaɓe a nan a matsayin 'yan jarida. To sai daga baya da muka zo na ga abu ya canza, ga su dai fitilu a kan tituna, kuma mun tattauna talakawa waɗanda ainihin suke bayyana farin cikinsu. Ya aka yi a ƙaramin lokaci aka yi irin waɗannan ayyuka waɗanda a da sun saba, har na ce ba mu saba ganin wannan ba?
Na'am. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai ina suna amfani da wannan dama ne muku barka da zuwa, Malam Abdullahi, wanda kake wakiltar gidan talabishin na Hausa Bakwai wanda yake a Duwala. Ne muku barka da zuwa wannan ƙasa Najeriya, kuma musamman wannan jiha tamu mai albarka, Kano, kuma ne muku fatan alheri. Abu na biyu, kamar da kai tambaya, a gaskiya mu a jihar Kano, abu ne wanda yake kowa ya riga ya sani, muna da aƙida, muna kuma da wato wani gida wanda ake ce ma Kwankwasiya. Wannan gida na Kwankwasiya wanda mai girma tsohon gwamna, tsohon sanata, tsohon ɗan takarar gwamna, shugaban ƙasa, tsohon minista, His Excellency Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ƙirƙiro shi. Kuma ba ku manta ba, ya yi mulki da sunan wannan Kwankwasiya a jihar Kano. Kuma dukkan abubuwa na siyasar Najeriya wanda kake gani ana samun ci gaba, musamman arewacin Najeriya, musamman Kano, albarkaci ne na Kwankwasiya. Kuma kar ku manta, tarihi ya nuna na yi aiki da shi wannan ɗan taliki. Saboda haka ko sanda ya zama gwamna karo na farko, karo na biyu, ni ne masa PA, ni ne masa PPS har zuwa mataki na kwamishina. Saboda haka ba abun mamaki ba ne idan ka ga yanzu ina gwamna na ɗora an samu ci gaba kala-kala a wannan faɗin a wannan jiha tamu. To abu ne wanda yake na zaƙulo shi na daidai daga cikin fahimta ta na zama da shi a bisa mulki da kuma tarayya ta yau da kullum. Na biyu kuma a cikin tafiyar Kwankwasiya. Na biyu shine kafin mu shigo gwamnati, wato mun yi tsari, ba mu shigo da ka ba ne, sai da muka zauna muka yi tsari duk abubuwan da za mu yi, Allah ya sa al'ummar jihar Kano sun zaɓe mu, sai da muka rubuta su mataki-mataki, wanda yake harkar ilimi ce, harkar lafiya, harkar inganta al'amura kamar tituna da sauran abubuwa duka, noma da ma harka ta taimakon al'umma.
Ake nan tuntuni aka tsara.
Tuntuni mun tsara, tuntuni muna kamfen mun tsara abinmu, saboda kamar yadda na gaya maka, mun ɗau darasi kuma mun ga abin da shi wannan mutum ya yi a jihar Kano, kuma da mu aka yi a matsayin yaransu, so mun ɗauka mun ɗauke shi a matsayin kundi. Na biyu shine taɓarɓarewar al'amura da wanda aka bawa bayan ya sauka. Ya san da ya sauka sai ya ɗora mataimakinsa da zuma cewa da kuma wato tunanin cewa wannan mataimakin nasa zai ɗora, zai ci gaba a kai, kuma ma dai haka aka yi alƙawari, amma saboda yadda, amma da ya zo ya kauce wannan abin. So da haka duk muna sanar da wannan, ba ma fata abin da ya faru a wannan lokaci na wato daƙile aikin gwamnati na dawo da jihar Kano ba sake faruwa. So da haka muka ɗauka Kuma duk abin da za mu yi, mun yi shi bisa jagoransa da shawarwarinsa da sauransu. So alhamdulillah, duk abin da ka gani wato yana da nasaba da wato shi da ko tafiyar Kwankwasiya da kuma mu'amalar mu da shi.
To amma kuma duk da wannan dai ba hana 'yan suka, ka san da haka. Kuma na san idan na ce Abba tsaya da kafarka, ka san me ake nufi. Dole ka fito ka yi bayani kan wannan. Kuma kuna neman, to jiya da muka zo wajen Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sai muka samu lauyoyi su kuma da yawa waɗanda suka zo miƙa wuya domin a tafi da su tare da su.
La, ka ce ka ji kuma musamman tun da cece kuce na tsaya da kafarka aka fito da shi ake ta yi, babu wanda ya ji bakin Gwamna Abba Gida Gida a kan wannan, sai da na ga abubuwa suna neman su wuce gona da iri, na ga ya kamata mu takawa mutane birki a kan wannan. Ni da farko na ɗauka abu ne na wasa, musamman yadda ake a siyasance, a taɓa wannan, a taɓa wannan, amma ban zaci abin zai kai ko kuma yanayin da ya kai ko kuma mutane da musamman su masu wannan abu. Amma ya ka ji interview, ban fahimta ba da farko, amma tun da na ga cewa ga inda wato direction ɗin da abin ya ɗauka, na taka birki cewa ba na son ƙara jin wannan. In dai mutum da ni yake yi, to ba za ka raba mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da Abba Gida Gida ba, saboda ni ɗan halal ne, kuma ban gaji butulci ba, ban ma san shi ba. Wannan shine dalili da ya sa na gaya wa al'umma duk masoyina kada ya ƙara magana akan tsaya da kafarka. Kuma ni na faɗa, ita tsaya da kafarka nan cin wato zarafi ne, cin fuska ne. In ka ce mutum ya tsaya da kafarsa, ashe duk abin da yake ma tun farko ma bai ma san me yake yi ba, sai yanzu da ake gaya masa ya tsaya da kafarsa. To a da a kafar wa muke? Duk ayyukan da muke a kafar su muke. Yasa tun da muka hau ba a faɗa ba, sai da muka shekara kusan ɗaya da rabi sannan wasu tsirara su da wani tsaya a kafar. To na dai magana kuma na hana, kuma alhamdulillah tun da muka yi wannan ba na jin akwai kuma wani wanda ya sake fitowa. In ma ya fito mun gan shi, to shi ma sun za mu ɗau mataki.
Kuma muna ta ƙarshe, gwamna, yanzu na san akwai abubuwa waɗanda wato ayyuka na jiha ƙarƙashin wannan tafiya ta ta Kwankwasiyya. Wani buri ne a yanzu da ke kan gaban ku na gudanar da wato ci gaban aikin?
Alhamdulillah rabbil alamin, kullum muna faɗa, kaga dai ayyuka na ci gaba, musamman harkar ilimi. Harkar ilimi kullum ina jin daɗi in na tuna wato abubuwa da aka yi a baya, wanda ya fito da lokacin yana gwamna, ya fito da harkoki na tallafa wa matasa, wanda ga su nan duk wani dokta da ka gani a nan ko professor, wato yana da nasaba, karatunsa na da nasaba da fara kai shi ƙasashen waje su yi karatu. Alhamdulillah, ci gaban wannan abin mun ɗauke shi. Kuma ko da ka shiga taro, sani ba, a yau mun yi magana cewa a nima da na zo na ɗauki program da muke ce ma 1001, wato ma'ana za mu ɗauki ɗalibai 1001, amma za mu ɗauke su wato karo na farko, karo na biyu, watakila karo na uku, mu kai su ƙasashen waje ko kuma mu cike makarantu da suke manya-manya yawa. To a na farko ka ganin kai ɗalibai wajen 400 da wajen 50 zuwa Indiya, wanda kwanan nan na dawo daga Indiya na je na ganin su. To abin alfahari, kaga na faɗa cewa yanzu wannan ɗalibai a yau sun sauka, mutum 150 sun gama masters ɗinsu daga Indiya. Yau sun sauka a Lagos, gobe gaba ɗayansu 150 ne za a sako su a jirgi, za a kawo su Kano, za mu tarbe su kuma za mu nuna wa mutane. Saboda haka